Freedom Radio, muryar jama'a, akan mita 99.5 zango na FM. Ga shirinmu na gaba, shirin ilimi zamantakewa.
In kai ilimi kai taimako don amfanin kowa. Ka sani ka sanar shi ne daidai kuma shi ne dacewa. In ka samu mulki wasu sun fata.
Tare da sallama da fatan an tashi lafiya, Kamilu Saminu zuwa ciki ne ke muku lale da maraba da saduwa da mu a cikin shirin ilimi zamantakewa kashi na shida. Shirin da yake bayani akan mahimmancin ilimi da kuma mahimmancin kama sana'a ta dogaro da kai, musamman ga matasa maza da mata. Kamar kullum dai muna tare da
Jamila Abdullahi Macika.
To Jamila, da fatan kin tashi lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillahi.
Na kamar alama yau kina jin sanyi. Ya safiyar ne?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To masha Allahu. To a fannin na matasa a wannan mako muka karɓi bakoncin matasa mata guda biyu, wato Hawa Musa Abdullahi da kuma Zainab Rabi'u Salisu. Waɗannan su ne matasan da suka shigo cikin shirin namu na ilimi zamantakewa domin su bayyana irin ranar da ilimi ya musu a rayuwa. To matasa, da fatan kun zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Sunana Hauwa Musa Abdullahi. Na karanci sociology, ilimin sanayya halayyar ɗan adam.
Sunana Zainab Rabi'u Salisu. Na karanci Mass Comm, wato ilimin sanin aikin jarida.
Tabbas lallai ilimi ya yi amfani, kuma waɗannan su ne matasan suka karanci ilimi a fage daban-daban. To kafin mu dawo gare su, bari mu yi ɓangaren mu na tsokaci. A shirin tsokaci a yau za mu bayani ne akan wayar salula, wato wayar da ake kira cell phone. Ita wannan na'ura ta sadarwa an ƙirƙire ta ne ko kuma an fara amfani da ita a 1983, inda wani mai suna Martin Cooper ya ƙirƙire ta a wancan shekara, kuma samuwarta ta samar da sauƙaƙawa a fannin yaɗa labarai, musamman ma fannin sadarwa da suka shafi kasuwanci, zumunci da makamantansu. Wayar salula na taka rawar gani musamman a fannin samun matasa aikin yi. Tun bayan da Martin Cooper ya ƙirƙiri wannan waya ta salula, ta samu kasuwa a ko'ina faɗin duniya, ganin cewa ita ce hanya mafi sauƙi da take kai saƙo a cikin lokaci takaitacce, kuma kana tana da sirri na takaita labarai saɓanin kafafen yaɗa labarai da aka saba da su, wato jarida ta bugawa da kuma rediyo da talbijin. Wayar salula, bayan da Martin Cooper ya ƙirƙire ta, ta samar da sana'o'i daban-daban, musamman ka ɗauka a biranen duniya, babin za ka je ka tarar babu kasuwar waya. Waɗannan kasuwanni na wayoyi, babu shakka al'umma ne ke cin gajiyar su, musamman ma matasa. To ana abin da ke so nuna muku cewa mahimmancin ƙirƙira da Martin Cooper ya ta wayar salula, ya samar da hakan ne ta hanyar ilimin da ya karanta. Ba da Martin Cooper ya yi ilimi ba, babu shakka wayar salula da bata samu ba. Kuma Martin Cooper ya taimaka gurin samar da aikin yi ga miliyoyin al'umma a duniya. In muka kuma magana ne a baya ta kasuwanni, ko a nan jihar Kano da sassan manya-manyan biranen Najeriya, babu yanzu zaka tarar babu kasuwar waya. Ita kuma kasuwar cike take da bangarori daban-daban.